Na bane. Kin ga wanke wanke ba duty na bane.
It's not.
Girki ba duty na bane.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni. You provide, kamar na ce last time.
Just leave the princess rest.
A man
Duk wanke-wanke suke, su yi abinci, su gyara gidaje, sannan kuma su yi tsafta. Ina nufin matan Annabi, matan sahabban Annabi da matan ahlul baitin Annabi. Ga misali, mu shiga cikin Sahih Buhari, hadisi mai namba 4101. Jabir bin Abdullah ya ce wata rana a lokacin da ake haƙon Handak, haƙo ya yi haƙo, kusan kwana 3 ba a ci abinci ba. Can ko sai ga wani ƙatoton dutse, suka ci sun yi sun yi su fasa wannan dutse, abin ya gagara. Ana zuwa ana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "To, ku jira ni, bari in sauko." Jabir ya ce Annabi na saukowa sai na ga ya ɗaura dutse a cikinsa, kwana 3 ba a ci abinci ba. Annan na san lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa. To a haka ko Annabi ya ɗauki wata guduma, bugu ɗaya wannan ya yi wa wannan dutsen, sannan dutsen ta tarwatse. Sai ya ce na cewa Annabi, bari in je gida gani ko matana ta dafa wani abu. Annabi ya masa izini ko ya tafi. Yana zuwa gida sai ya ce mata, "A'a, akwai wani abin da kika dafa yanzu haka a gida?" Ta ce, "Eh, akwai kaman gurasa haka ko biredi, akwai gurasa da kuma abin da ya shafi ɗan akuyan nan da nake da shi." Sai ce, "To, bari in yanka dan ki dafa aiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farfesun sa da shi kuma da sahabbai." Nan take kuwa ta ansa ta dafa. Ya zo ya gaya wa Annabi cewa fa wannan abin wallahi an samu an yi wani abu an dafa, amma yanzu haka ko da kai da dan da kai da ko da mutum ɗaya ne haka sai a zo a je a ci, abin ba yawa. Sai Annabi ya ce a je a gaya mata kar in abincin ya nuna kar a sauke shi a wuta, shi ma kashi wannan gurasan da aka yi na biredin shi ma kar a sauke shi, a bashi. Annabi ya gaya wa sahabbansa da muhajirai da ansarai gaba ɗaya, aka ɗebo aka zo wannan gida. Hankalin shi ya tashi, yana zuwa ta ce masa, "Amma ka gaya wa Annabi cewa abin nan fa ba yawa?" Ya ce, "Kwarai ko na gaya masa." Ana ko zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kai hannu ya ɗauki naman, ya ɗauki gurasan, haka yi ta ba sahabbai gaba ɗaya da muhajirai da ansarai ɗan ƙaramin wannan abincin gaba ɗaya sai da suka yi mai suka ci kuma suka ƙoshi. Daga nan Annabi ya ce mata, gashi nan a ci gaba da ba sauran mutane, domin me? Ana cikin yunwa. To idan har matan sahabban Annabi za su yi haka, ke wace ce ki? Iyaye fa musan me muke yi. Ga Nana Khadija, matar Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ta kan yi abinci, ta tsaftace gida, ta baiwa manzon Allah, har sai da ya kai ga Annabi wata rana mala'ika Jibrilu ya zo na musamman ya ce Allah ya ce a gaishe ta. Mala'ika yana zuwa sai ya ce wa Annabi, yanzu haka ga Khadija nan tana zuwa, ta yi wani abu mai daɗi za ta kawo maka. Mala'ika na zaune sai ga Khadija ɗin ko ta zo ta miƙa wa Annabi, sai ya ce ka ce mata Allah ya ce in gaishe ta, sannan ni ma ina gaishe ta. Saboda irin wannan hidima an aiko mata sako na musamman daga Allah. Ke wace ce ke da ba za ki ba? Annabi yakan zauna a kogon Hira, Nana Khadija a wainan kwanakan da duk yake yi ita take yin abincin, a gyara gida, a yi wannan, a yi wannan, ta kwashe a miƙa wa Annabi wannan kusurin. Ke wace ce ke? Ashe wannan abin ayyuka ne na lada da Allah ya sanya wa mace na samun aljannata, wacce kuma duk ta ƙi wannan kuma ruwanta. Ubangiji Allah ya mana dacewa.